Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Mai da kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki, jigogi a ɓangare daban-daban, waɗanda suke riƙe da madafun iko ko waɗanda Allah ya ara wata dama, domin kiransu a wannan ɗakin mu tattauna maudu'i wanda ke da tasiri da alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara, kuma ba su dama su yi fashin baki domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Jiya aka kammala zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP matakin jihar Zamfara, kuma dai al'ummar jihar Zamfara sun ganin kansu yadda ta kaya. Abu kamar wasa ya so aka ce ta bakin Bahaushe, ƙaramar magana ta so ta zama babba. Mun ga irin cin kashin da wasu 'yan ta'adda suka yi yunƙurin yi musu su hana su wannan gudanar da zaɓukansu na Congress. Amma Allah cikin iyawa ta dai aka canza salo kuma aka gudanar da zaɓukan, sababbin shugabanni suka yi emerging. Kanal Bala Mande retired ya zama shugaban jam'iyya, kuma akwai Shatima Rijiya, wanda in dai kai magana PDP a jihar Zamfara baka buƙata faɗa matsayin shi, ya canza matsayi yanzu daga publicity secretary da an san shi ya koma sakataren jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. So wannan al'amarin dai tun jiya mutane sun ta kiraye-kiraye ga wannan kafa cewa akwai buƙatar a kira waɗanda abun da ya shafa su yi fashin baƙin gaskiya abin da ya faru. 'Yan jam'iyyar PDP suna zargin 'yan APC ɓangaren Matawalle da haddasa abin da ya faru jiya domin ɗaya su yi ma jam'iyyar PDP cin kashi. 'Yan jam'iyyar APC ɓangaren Matawalle suna magana cewa asalan su ita jam'iyyar PDP tun 99 tana da tarihi na rikici da tada zaune tsaye duk lokacin da za su yi zaɓukansu na Congress, a ta bakin shi mai magana da yawun APC ɓangaren Matawalle, Malam Yusuf Idris. Su ma 'yan ɓangaren su Abdulaziz, 'yan APC da Marafa, sun yi ala wadare da abin da ya faru kuma sun nisanta kansu da abin da aka yi wa jam'iyyar PDP. To wannan dai rikita-rikita ce ta siyasa, kuma mutane ko kuma al'ummar Zamfara suna ganin cewa abin da ake ƙoƙarin yana alamta cewa shekara ta 2023 shekara ce fa akwai magana babba in dai haka salon siyasar ta Zamfara zai kasance. To yanzu mun samu karɓar bakuncin sabon zababben shugaban, sabon zababben sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Shatiman Rijiya, yana a wannan ɗakin, kuma za mu yi bibiya akan al'amuran da suka faru, yadda suka faru, inda ake da kuma matakan da za su ɗauka, da ma makomar da yake kallon ma jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Shatima, muna maka barka da shigowa wannan ɗaki namu a wannan shirin na Da Wace Kaso.
Salamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Duniya ta ga abin da ya faru, Allah ya taimake ka, jiya. Kuma dukkanin mutane da 'yan PDP da wanda ba su PDP sun yi Allah wadai da abin da an ka yi wa jam'iyyar PDP a jiya, wanda kuma wannan yana nuna cewa ya zama cin kashi ga tsarin demokradiyya a ce jam'iyya za ta zo ta gudanar da legitimate activity irin Congress, a ce an yi yunkurin yi mata abin da an kamata jiya. Muna so masu kallon ka a wanga shiri ka musu bayanin hakikanin abin da ya faru.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana wannan lokaci, shine farko zuwa nan wurin. Alhamdulillahi, jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai bin ka'idodi. Kahin a kaddamar da ita tun daga 1998 tana ƙungiya, za ta zama jam'iyya, ana ƙoƙarin a haɗa constitution nata wanda za ta zama jam'iyya. Tun tana G13, G14, G16, G24, sai da ta hata an kai ta kiran ƙungiya ɗin ga ta zan PDP. To ba ta hudda da za ta saba ma constitution na Najeriya. Da za a yi constitution sai an na Najeriya, sai aka zo aka ajiye shi nan. Kwatano muke meeting 1998.
Kwatano.
Kwatano. To Abacha ne lokacin ana ta yajaniya lokacin soja. Sai mu tsallake mu koma Kwatano, shugabanninmu, lauyoyi, professors, doctors na cikin gida da na waje. Sai su haɗa constitution na Najeriya da na jam'iyya. In ya yi karo wanda zai saba ma constitution na Najeriya, sai a jaye shi, sai a kawo wanda zai yi daidai wanda ba zai saba. Shi yasa ga muka yi mulki na shekara 16 muka mulki ƙasar nan, duk lokacin da za mu yi abu sai mun bi doka, sai dai mu a taka mana doka. To alhamdulillahi, maganar da aka yi ta Congress, Waɗanda duk ko suwaye suka kitsa suka kawo wannan fitina har aka zo aka warmuna, sai suka yi latti. Da sun sani tun farko za su tada wagga magana, sai ba su tayar ba. Na daidai mun yi zaɓen Ward Congress, ana ce ma gunduma da mazaɓa. Su za su ba mutum 17 da mutum uku, ana ce musu three delegate. Cikin mutum 17 ɗin nan akwai mutum biyar da za a zaro daga cikin 15 ɗin nan. Ga wasu jiri, ga wasu guda uku.
Sun zama takwas.
In ka haɗa su a takwas, su ne za ka zo local government ward 147 za su baka waɗannan delegate, su za su zo zaɓe, su zaɓi EXCO na local government. Mun kai wannan mun ka ƙare. To ana jan mu a goge muna ofis, mu gyara, a yi mi a yi mi. Mun ka ce mun shiru, mu ci gaba da shirye-shiryen mu. Kada mu yadda su sani. Mun ka ƙare wannan zaɓuɓɓuka lafiya lau. DPOs na local government, DSS, civil defense na local government sun ba da contribution. Duk abin da an kai muna aika musu, mu ce su ce waɗanda muka sa caretakers su je su kula da yadda za a yi. Waɗannan takwas-takwas ɗin ga local government irin an ka kai local government ɗinka. Muna da delegate mutum 80 da za su zaɓi EXCO na Anka. Mutum 80 su za su zaɓi EXCO mutum 18 na Anka local government executive. Suka taho suka yi zaɓen nan lahiya lau. A ƙari lahiya lau. Suka zaɓi ciyamomi 14 local government, muna da 14 local government executive na party. Gwamnati bata ankara ba. Sai gashi zaɓe ya zo na jiha. Waɗannan su 18 gaba ɗaya za su ɗauko local government 14.
Su yi Gusau.
Su za su yi Gusau. Waɗannan takwas-takwas da ka gani su ne za mu ɗauko 147 sau takwas, su ne za su baka 1,000 da wani abu. Wasu ɗaya ne kuma gayyato, ba mu ce duk ɗan kallo ya zo ba, delegate. Taron da ka gani delegate ne kawai, wanda duk ba ɗan kallo ya zanni ne da ba shi mota ba, saboda matsalar tsaro.
Kawai dai masu
Security, muna maintaining security ƙwarai, kuma Allah ya ba mu wannan nasibi, kuma muna godiya da du'a'in da mutane ke muna da fata alheri da suke muna. Duk lokacin da za mu yi taro sai Allah ya tsare, ko a ce an haɗu da mota ko an yi karo. To sai wannan zuwa da aka yi za a yi zaɓen state, sai gashi wannan abu ya faru. Amma muna da plan action A1 and 2 and B, ABC. Muna da Muna da wurin da za mu yi zaɓe wuri uku.
Da suka yi wannan sai kuka canza salo. Already kun yi MT pre-empty haka.
Wallahi Wallahi mutum biyu da sun kasa inda za a yi. Da farkon da an ka sani. Daga ni sai wani. Ni biyu ɗaya mun ka sani. Inda na ɗaya in ya yi bouncing, na biyu mu ta yi mu yi nasara na za mu kai ga na uku.
Subhanallah.
Mun shirya komi duk mun aje kujeri in can ya tabbata.
Fine.
Fine. Wallahi kwana 3 mun san za a kama na farmaki.
Kuna da masaniya?
Wallahi cikinsu muna da yan goma. Da kwamishinoninsu da wanda da DG ɗinsu da SA ɗinsu. Tahiyar ɗaya suke yi, wasu zama inda gabas suke makahi ne.
Hasbunallah.
Suna ba mu information na game da duk yadda aka yi. Wannan abu muka tattara shi muka ban Allah. Muka aika ma SSS takarda cewa za mu yi congress. Mun aika musu tun wancan 25 da ka gani, suka yi receiving 26 ga wata. Cewa za mu yi taro, an ka haɗa jimlar turancin, ba a ce World Congress ba, ba a ce local government ba, a ce sai an ka ce jiha. Congress ɗin gaba ɗaya sai an ka cakuɗe shi wuri guda. Amma ya ka je can cikin turancin zai baka ba.
Kowane an bayyana.
Muka zo za mu yi on 26, sai aka samu matsala 11 November, sai aka samu matsala, sai aka ce a ɗan ɗaga zuwa 28. Muka zo muka yi wannan zaɓuɓɓuka, kaga wannan an bi an ƙare.
An ƙare.
Na baka wancan bayani.
Ƙwarai ku.
Wannan mu dawo na jiha. Aka zo ƙarfe 1 wani ya bugo min, ɗan APC ne.
Kuna ta announcement. Kuma ki kira na layi, sai kira ne wata wata. Na gane, sai na ce kuna ta cewa za ku yi taro yau kwana 4 kuna ta propaganda. Amma ba Benu. Na ce to mi Allah labarin ka da sanin Benu. Benu namu ne mu yan PDP, kai kana can wurin gwamnati kaya ja ka. Mu ba mu inda yunwa take mu ci ƙoshi mu ci yunwa mu mu ƙare. Ba mu da kowa, mu muna tsarin mu.
Subhanallah.
Aka zo ƙarfe 6 na asuba aka ce an haɗu Jauri. Jauri wagga.
Na jiya kenan.
Can inda ake Jauri ɗin ƙarfe 6 na asuba. Ina ƙara sallah asuba don diba rai waya. Sai na kira. Ga munan Jauri cikin su. Farmaki za mu kai mu. Na ce to Allah ya sauke. Aka ce Gusau Hotel an aje wasu. Aka ce to muka kira DSS muka faɗa musu. Muka faɗa ma commissioner of police. Muka faɗa ma cikin halin da ake ciki huwa taron nan ba za a yi ba. Za a kawo rikici. In kwamishina ya san aikin da PDP ka yi tana bin son zaman lahiya. PRO ɗin shi ya ɓata magana. Don ba mu dealing da PRO. Ba da PRO muka magana ba. Takarda muka aikowa ko mu ba mu ka rubuta ta ba, national headquarter ka cewa national body, national working committee suka tsayawa su ce commissioner of police takardar shi, DSS takardar shi, wane ne civil defense, kowa takardar shi separate a kai shi waje kuma ya acknowledgement. Muka ce musu za a yi tashin hankali. Ga hili an gyara, sai an ka kai motoci guda biyu da ballot paper, mun ka kai rabi. Ballot paper a aiko muna don irin wannan matsala. An ba mu limit na kayan da za su isa ga Congress ne kuma ga extra. Nan da an ka bata muna da rubin biyu su.
Don dai gudun ko ta kwana.
Suka zo suka bata. Mu ba mu ce APC ba. A duk jawabin mu kowa ya sani ba mu ce APC ba. Amma wani ya hito yana magana PDP ta yi kaza, ta yi kaza, me ya ruwan shi da PDP? Ya ta ji abin da a tsakanin su can da yan uwansu.
Faɗin cikin gida na.
Mu PDP ba mu da wata matsala, billahi lazi har muka kai mun kare. Aka zo aka sai muka ce kan wanda ya tafi wuri. Kayan mu tai sun shiga. Kaga haƙon mu ya kan musu. Tunda da muna cike ba mu san wanda zai mutuwa ba. Ni ce kan wanda ya taka. Ciyamomi ba wani kan ku ta yi slowly an ka gumi ina don mun taso Shatima ya za a yi ku taho a hankali. Ku dai hito da wuri saboda ka samu matsalar tsaro a samu. Kawai suka zo hili ba kowa. Sun ka isko runhuna da takardunmu sun ka ɓata.
Sun ka farma motoci.
Wanda ya turo su ya ga an ɓata wurin zaɓe. Sai muka ce to sai communication. Kar ku yi hili, ku yo nan. Sai muka ce a haɗu kwaman. Dama mun cire hall. Mun biya su ko ba za mu biya su. PDP tun sadda take ban taɓa zuwa bara gidan wani ba. Ko takarar gada mun kai 1999 wani ya biya muna. Wanda ya ji kai ne ya biya mu tun daga gwamna har ɗan majalisa har sanata, ba wanda ya biya mu kai ne fam miliyan 44 an ka biya muna. Wani ba Wagga 9219.
299. 2019.
219 ɗin ga.
Okay. Wata shi ma gwamnan ya takara ciki.
Ita ce to ba su kai ka faɗi wannan. Ni dai ba faɗi wannan. Wannan aka zo aka yi wannan magana muka jaye muka yi can. Kowa zo delegate duk sun zo sai mun kai can. Ka ga yadda muka yi zaɓen mu. In mutum shi ya iya tada hankali ya tai can, soja na nan. Inda 'yan sanda suna goyon baya ko wane ne ka goyon bayan su. DSS mai kula da Gusau kashe shi an ka tashi yana cikin hilin. Tun da mun riga mun faɗa musu akwai abin da zai faru.
So don haka sun ji.
Sun ka isko shi wanga da an riƙe da Gusau da laka game yana cikin hilin. Wallahi tallahi da banga da komi an kai da shi wurin. Wannan dattijon da yake riƙe da Gusau. Kuma ya gansu ya san ko su wane ne. Kuma ya ba da rubutun jiya.
Kenan.
Sannan duk wanda ya yi mun san ko wane ne.
Magana ta ƙare.
Amma ba mu ce gashi ba.
Kun bar jami'an tsaro su yi aikinsu.
Kuma mun gansu su jami'an tsaro su yi aikin su. Ba mu yanzu saba mu doka. Ba mu zo mun ka ce wani ba ne balantana har wani ya waɗi sunana ko ya waɗi sunan Kanan Mande, kaga rudu ya shiga.
To yanzu kamin ta yi ma tambaya, mu dawo ga zargin da su 'yan sanda suka yi, musamman na cewa ba ku ba su takarda rubuce ba, su ga bayaninsu.
To ai na dan
Sannan abin da kuka saboda rashin ba da takarda sun ma yi ƙoƙarin su same ku su ji, ba su ko san inda za a yi ba, shi yasa sun kai headquarter jam'iyyar PDP aka san inda abun ya faru.
Shin shi PRO ya faɗa ma haka?
Ƙwarai.
Ka tabbata shi ya faɗa ma?
Eh.
To ya tona maka su asiri.
To.
Duk waɗannan takardu da mun ka aiko, kaga su nan. Kaga ta farko nan wadda an ka ce za a yi taro, kaga ta nan. Za a yi taro.
Gata.
Mun ba kwamishinan 'yan sanda gata. Kaga ta.
Ƙwarai.
Ita ta farko mun yi zaɓen Ward Congress, mun yi na local government.
Kuma ga ta kwamishinan 'yan sanda ya sa.
Ga ya receive. Ka ganta?
Ga
Ga wagga da an ka turo min daga headquarter, an ka turo ta WhatsApp in maza maza in aika ma security cewa za a yi wanga taro.
December Ya sa hannu.
Shi in abu mara kyau ne muke ɗan sanda ya sa hannu. In wagga takarda ba ta da amfani cewa ba mu faɗa masu ba, ya zo ya faɗi wannan magana, ya tona maka kansa asiri. Sannan tun da mai girma gwamna ya bar jam'iyyar PDP, an ga wasu abubuwa, matakai na rashin tsaro suna tashi tsakanin jam'iyyu. Kwamishinan 'yan sanda shi ne daidai uba ga komi na tsaro, ya kira uwar iyayen jam'iyyu a zanna a rinka tattaunawa. Tunda kwamishinan ga ya zo ya taɓa zama da mu. Balantana a ce mu mun yi abin da ba daidai, shi ya yi daidai da an ka turo shi aiki na al'umma. Wannan kenan. Kwamishina ba mu dilin da PRO. Sannan kuma su ce suna faɗa mana su mu aji su 'yan sanda, komi ba mu da hulɗa da su, amma muna hulɗa da DPO wasu na local government. Wallahi ba zan zarge su ba, saboda ana faɗa mana suna aiki da party chairman namu can.
Ba matsala.
Ba musu da matsala. Amma nan ne takarda uwar jam'iyya ta ƙasa ba mu mun ka rubuta ta ba. Mu aika ma 'yan sanda ba su bin mu su biyo mu su ce kai kayan invitation ɗina. Mi kake ni da takarda ga yaushe za a yi kaza? Har shi PRO ya hito cikin BBC ya ce wai bai san Beno ba. Beno ya zo ya biɗi Beno, kuma ina da lamba ta. Tun ina PRO na PDP na waccan tsohon gwamnati yake da lamba ta, muna da communication dan ina cikin gwamnati muke da communication da shi. Amma yanzu da muna opposition bai kira na kuma ya isko takarda gaban shi za a kawo takarda yana ofishin kwamishina nan wajen da ka ansa acknowledgement aka kawo takardun nan yana wuri. Bai taɓa kira na ba cewa an yi kaza, an yi kaza, ina za a yi kaza. Wanda bai tuntuɓe ka ba, to alhamdulillah sai muka samu kuma wani organ na security wanda suke civil defense, DSS. Na rantse da Allah turan da muka kai wata takarda suka bibiye mu.
Su ji me yake ciki.
Wallahi ba daga kawai har mun kai zaɓen. Kuma in na faɗa ma tsakanina da Allah, wallahi jiya su suka ba mu kariya da SSS da civil defense.
'Yan sanda ba su taimake ku ba.
Wallahi ko da aka cewa wai an kawo ɗauki, shi ana kawo ɗauki wajen mutum mata mahara sun kawo sun hisu 100, a ce mutum guda ba a kama ba, kuma kun kawo ɗauki. Waɗanda da mun ka ɗauko ko waɗanda sun ka zo su DSS da SSS wai da su civil defense, defending suka su kare office kada a zo a kona ofishin. To in wanda ya ce ya ɗauko ɗauki daga kuwa da kwata 'yan sanda ya zo ya kawo ɗauki, ya abun zai faru jiya. Wannan abu, wannan tona asiri ba ma son yi shi, amma kwamishina ya gyara. Ba mu taɓa kiran mu, bai taɓa hulɗa da mu ba. Ban san ranar da ya taɓa cewa ga takarda mu aika ya zo sa hannu Shatima Rija ka sa hannu ga gani akan ciyawa ni ka sa hannu gani tun da aka duk takarda da aika ni ka sa hannu tun sa da mun ka zo kiya ce ka so. Sannan shi waɗannan abubuwa PDP mun saba da hulɗa da mutane, da haƙuri da mutane, da haƙuri da wahala, ba yau ake ba. In ma wani ka cewa ba a son dan wani shi yasa an kai kaza, to ƙarya ce. Ni ban kama sunan wani in cewa ne, amma in ka san kanka ga harkar yaɗa labarai, Bai kamata ka ce Shatima Rijiya dan ba a son Shatima Rijiya da Bala Mande. A da ya ce mai gida ne abbe son a tsaye da Bala.
Za mu zo ga wannan tambaya, Shatima, bari ta yi ma tambaya. Ai akwai za mu jihuwa ma ita yadda ya ji zargi ku ga kalaman sai ka walwale shi.
To shikenan.
Ranka ya daɗe, wace hujja kuke da ita cewa 'ya'yan APC ɓangaren mai daraja gwamna Matawalle su ne suka yi muku wannan aika-aika?
Kin ji ga baki na?
Ban ji ba, amma yanda kake suke Yawo kuma ko
Maganganun da ke yawo ma cikin gari.
A to amma dai ana son a ji ga baki na.
a kalaman da kake ga mai hankali, Eh.
Mu dai muna ganin kwamishinan 'yan sanda da DSS da kowa sun san ko su waye ne, kuma za mu bi kadin abun nan. Ba mu faɗi cewa APC ce ba ko wata jam'iyya. Amma 'yan APC sun zargi mu da cewa mun saba da abun nan. Kin ga wannan kana cikin kayo ɓanna kuma sai ya ƙara hito da kai ne ya san da zuwan kenan.
To yanzu Shatima, ɓangaren APC, ɓangaren Abdulaziz Yari da ɓangaren Marafa, tun da ka san ita ma APC tare take. Jiya sun hito sun nisa ta kansu dai da abin da ya faru da magoya bayan su na ɓangarorin su, kuma sun yi Allah wa dare da cin kashin da an kai ma jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. In ka sun hidda press statement independently. Shin wannan na nuna cewa makasar gami ƙofar rago za ku yi Matawalle? Don ga dukkan alamu masu tare da shi.
Ba magana tare ba ce, wanda duk ya san Allah zai waɗi gaskiya. Cewa su yi magana can tsakaninsu ne, suna fati guda. Amma mu ba mu hito mun ka ce APC ba ce. Ka fahimta?
Ƙwarai.
Amma maganar da sun kai ita ce shine shi kuma sakataren watsa labaransu ya ɗauko ya ba muna. Dan ba ka magana mutum bai ce ka ba, kuma kai magana ta yi. Kaga ka ta layi. Dan ka san abin da za ka waɗi ya yi daidai da abin da ka yanzu ai ga mun san ya ce mu ne. Ani ban taɓa canza jam'iyya ba.
Ya hidda statement.
Ban taɓa sanin daɗin siyasa ba.
Adawa ta ka sani.
Adawa ta ni sani. Na ga wannan jakin siyasa nake. Amma akwai 'yan daɗin siyasa. Su Allah ya ba su sa'a.
'Yan ta daɗi kenan.
'Yan ta daɗi. Allah zai ba su sa'a su ci zaɓe, su zo su yi ta wandaka. Maimakon su tsaya su gode ma Allah abin da ya musu, sai su watsar da abin da Allah ya musu, sai su ga kuma waɗannan da sun ka isko ba kowa ba ne, sai su ɗauko wasu su yaɓa ga jikinsu, shi yasa lalurar ta kai musu yawa. Ita siyasa, Zamfara ba siyasa aka yi ba, ana minayici.
Mu je.
Ranka ya daɗe, mai magana da yawun jam'iyyar APC Matawalle, Malam Yusuf, ya shaida mana cewa a tarihance duk lokacin da za ku yi zaɓuka Congress tun 1999 sai kun samu matsala saboda rikicin cikin gida. Shin wannan zargin gaskiya ne ko kuwa?
To alhamdulillahi, 2003 an ƙasar rikicin siyasa. Amma wanda an kai 1999 local government tara mun kaci.
99, eh.
An ka ƙwace mana. Sannan wallahi da gwamnati ta bi haka nan fitar government a ce da sama har ƙasa har local government zaɓen aka yi, ba gwamna ka yi ba, wallahi da yi. Muka yi zaɓe ƙananan hukumomi guda tara a gare mu. Ba mu da sole administrator, ya murɗe mai cire local government biyu. Sannan ya ɗauko wanda a DG ɗin shi ya tsaye da shi takara. Ya murɗa ya sa shi ya ci zaɓe. Sai ka ga gap ɗin da ya ci zaɓe da mu abin da muka samu ga sannan. Za ka san murɗiya ce aka yi.
Na.
To kuma shi jujal na siyasa kuma ƙahon shedan na shedan 2003 in ma an yi rikici. Mun haɗu gidan mataimakin shugaban ƙasa, ban faɗi suna ne. Amma dai da na ce ma jujal shedan na siyasa shi dai ne shi ab mai gidansu gaba ɗaya.
Kuma shi kila mai kallon ka
Ya san kowa ne ne.
Mm.
Mun haɗu da shi 2000, bancin bala'in da ya muna 2020, 2010 ne, a 2000 da aka zo Obasanjo ya zo ya yi visiting, har ya zo Mahara ya isko an gyara asibitin da ya taɓa buɗewa ya zo kuma nan ne taron da mun kai kaga karawo na PDP mutane suka haɗu aka zo aka yi. Muna hita mutanen da aka kashe a PDP Allah ne ya sa adadin su. Kuma shine ummul aba'isin hitinar Zamfara ta siyasa. Idan wannan karo za mu kau da shi mu PDP za mu kau da shi ga hudar siyasa gaba ɗaya.
Allah taimake ka, kirari ne kai wannan ma.
Da yadda Allah, dan shi bai san Allah ba.
Da Allah ne yake, amma bai kai zuci ba. Mu da Allah mun ka dogara, muna da gwamnati shekara 16 ba mu zo mun kai mulkin Zamfara ba. Gwamnati ta hece mu 250. Muka zo muka samu gwamnati da ƙuri'an mu duk 187.
Allah ya ba.
Allah ya ba mu, ya ƙone 500 da wani abu cewa babu su.
Invalid.
To muna nan ga Allah nan. Mu 'yan kaɗan ɗin nan da kaɗan Allah ya so galaba na ga Allah zai ba mu galaba bisa ga masu yawa. Saboda duk wanda ya ce bai san Allah ba, baran da Allah zai kama mashi. Kuma wannan nasara ce gare mu, su taɓa nan sai su ga mai hitana, su taɓa nan sai mai hitana.
Subhanallah.
Da haka mu Allah mun ka dogara shi, Allah zai ba mu Zamfara cikin ruwan sanyi. Wanda duk kai muna fata alheri ko yana adawa ya san abin da an kai jiya ba a yi adalci ba. An ci mutuncin kowa ya yi, ba mu ce ga wanda ya ba, amma kowa ya yi jiya ya kwanda bakin ciki. An zaɓi Shatiman Rija a sakatare, an zaɓi Balamande, Kanar Balamande ciyaman. Dama su ɗaya ka ji tsoro. Ni an san inda aka tsoro na, sirrin mutum tahiyar shi, bai san kwaɗai na ba, bai san cin mutunci na ba. Ina ladabi, ina biyayya. In ya ce ya taɓa ni, ina da yadda zan rama mishi. Duk wanda ka siyasa Zamfara ya san kowa ne, ko ban zuwa gidan kowa. Duk da nake adawa ban taka gidanka. Kan ce wai yau ga na zo an sha a shiya ni, amma mun yi anwani akwai yan PDP da sun kai ta ce amanar mu tun daga 1999. Su ta a aje musu jika kuɗi a ta yi zaɓe mu ba su kuɗin zaɓe su abin ga su je su mara ma waɗancan.
Subhanallah.
Su ne kuma yanzu Allah ya raba mu da su sun ka tahi. Ba waƙa tahiya ba. Tun dori waccan tahiyar.
Na gane tun fil azal fara.
Kaya sai su ta yi lokacin wancan gwamna na farko na farar hula a aje musu jikunan kuɗi. Wallahi ni ban san kuɗin da aka bani ba na zaɓe. Sai in ta yi zaɓe ban da ko sisi kuma in tsara akwati. Mun ta yi zaɓen kansala Gumi, aka bani runwa tsaro, wallahi ni da kai na Gumi. Wannan kansaloli da sun ka mutu. Waɗanda an ka ga dimon za mu ci zaɓe an ka murɗe zaɓen.
Ƙwarai ko wannan haɗarin da ƙwarai.
Kansaloli guda biyu da aka yi.
Ƙwarai ko.
To hannu ka aka cewa wai
To.
wai saboda ba a so na wa bai so na ni ga PDP.
To shine yanzu shi Yusuf Idris ya ce bayanan da suka samu kamin ma Congress cewa wasu shafafi da mai cikin PDP sun kyankyashe ƙafa sun ce dole sai an zaɓi shi ritaya Kanar Bala Mande da kai. Shi yasa su kuma yan PDP suka yi abin da suka yi, su suka ƙona wurin su, babu abin da ya shahi APC ga wagga magana, saboda sun ce ba su son ku kuma an tsaye an ce ku za a tsaye su.
To alhamdulillah.
Ba mu san inda samu magana shi ba.
To wannan shaidan har Allahu akbar da an kaga kawa ga alluna an zuba magiya lokaci ne, an zuba magiya an ɗauko haɓa kada ko da an ka lalaba duk yan APC da yan NPP ne wannan lokacin. Suka shiga cikin taron mu aka tare mu bakin sulma aka yi ta tsaron mu. Haɓa kada kaga mutum da haɓa kada kana cewa ba ɗan PDP ne.
Bai yiwu ga lokacin.
To wallahi duk yan APC ne. Da ba sun ka zo suna ta kuka suka yi baƙin ciki duk mun san su. Kuma wallahi matsalar nan ya kanta kusa. Duk matsalar siyasa ce. Mutum bai kai ta Maradun garin su, bai kai ta Mahara garin su, bai kai ta Anka garin su. Suna canza na lahiya da mutanen su. Amma mu na yan Gusau da aka same mu dama an same mu gurɓatattu. Me a gurɓata? Ba duk gari ya yi haɓaka yanzu haka. Maimakon ya ci gaba sai koma hasada cikin gida. Don haka yaranmu ne, wani kana auren ƙaunatai ko kana auren uwarshi ko kana tare da uba ne ko ƙanin uba ne kake ko kawu ne yake, wai shi za a tura kuma ya taya baban nan. To me an kai? Ai kyau mutum ya haɗa irin wanga abu ya taya lokacin game da ya haɗa. Sannan mu mun san wasu yanzu ba su iya zuwa lokacin game da su. Ga su da mulkin ba su iya zuwa lokacin game da su. Wallahi ba inda ban iya shiga Zamfara. Kuma wallahi ba inda duk rashin tsaron ga wallahi ban taɓa tashi in ce ban iya tafiya ga wuri ba, wallahi sai na tafi. Ban taɓa tsara akwai wani abu da zai same ni Allah bai yarda da shi ba.
Gaskiya.
To wannan siyasa ta Zamfara kaje da take. Waɗannan da suka ban mu ni dai na tsaya PDP.
Ƙwarai ko mun sani.
Ni kacal na tsaya PDP wai kuma a ce wai ni abba aso kuma ni organizing ɗin wanga tahiya. Har an kai taro mahadi na cewa a kai shi gida ni ne wa. Sai a ce kuma na yi wannan na yi gabansa. Na zo ni organizer an ka zo an ka yi magana cewa za a kiyaye ka. Muka je Abuja aka shirya yadda za a yi Kwamiti aka sa cikin kwamiti, na zo na tuba da shawarwari har an ka kai an kai zaɓen work congress, an kai local government congress, an kai nasara. Wai kuma sai a ce saboda ba a sona.
wai saboda ba a
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da gwamnati ta bari ni wanga shirin, na race da Allah, in nace na tsaya takara ta ce abin, wallahi gwamnati ba ta iya kada ni. Yadda ni shirya wanga zaɓe, an ka yi wanga zaɓe lahiya lau, ba wanda da cuta. Mun ba kowa haƙƙi mu kasa inda mun ka samu waɗanda ba su tahi ba, sun yadda ba su bi kwaɗayi ba, sun tsaya suna cikin mun ka ce a mai su su za su shugabancin su ka yarda. Waɗanda da sun To shi mun kai musu.
Za a yi musu karamci.
To mun yi karamcin ga kuma a zo a tona mana asiri, su ce ba su son wanda ya ce ni ne wa kirkiro cewa in ciyaman ya tafi, mataimaki ya ansa, in sakatare ya tafi, assistant sakatare, har a kai ƙasa.
mataimaki
Kai nan wanke ex officio mun ka ba ciyaman na wato shi a ƙarshen mukami na siyasa. Gashi nan Bala ex officio ne lokacin gwamnati, amma ga waɗancan da aka tattara an ka kulle ga jaka, aka ce aka yi wuju wuju da su, aka kaɗa su cikin ruwa, ba mai iya tuwa, babu wanda an ka ba mukami wanda ya koma matsayin shi. Amma da ƙaryar su zo su bi gwamnati, za a biya, za a kan za. To wannan abu za a zo a ce wani abu wai wane wane wane.
Yanzu wani mataki kuka ɗauka bayan faruwar wannan al'amari?
Mataki mun ba hukuma da shi, su a da haƙƙi. In wasu sun ɓoye, wasu suna tona. In shi kawai PRO ya zo yana ba da labarin kanzan kurege, to su SSS na nan, DS, civil defense na nan, ko da yana ba da report every day. To don haka wannan ya ce ba mu yi kaza ba, wannan labari ne nashi. Mu labari ne, duk takardun da ka sani na shigowa jihar ka suna nan, ko ba yadda interpret da su, sa hannu ne na security, ba ka wasa da shi. Ko kotu kattai kana defending ɗin kanka. To ya kama takarda ce wai ba a taɓa gayyata ba ko me. To da shi muka hudda, bari da na shi zan kai ma takarda, ko ni ba wani ne rubuta takarda.
Uwar jam'iyya.
Uwar jam'iyya. Bal na ce an yi abin da ba daidai ba.
To yanzu Shatima, abin da ya faru jiya shi yana alamta cewa 2023 fa akwai masu ra'ayin cewa za a fahimta ƙazamar siyasa. In dai za ka zo yin congress na jam'iyya wanda yake is as legitimate as babu abun da zai hana ba kai ba kamar halatta ɗin jam'iyya ba in babu congress ɗin ga a ce a hana ka. To me kuke hange zai iya yiwuwa faruwa 2023?
Ba ni magana a wata siyasa, amma jam'iyyar mu
A ni na magana 2023 Zamfara gaba
a aish jam'iyya tana da policy. Mu jam'iyyar mu kahin a tsaye da ɗan takara, za ka sai fom. In ka sai fom ka biya ka cika, za a turo screening committee su zo su diba ni a illa ka, ka taba wani 419, ka taba shiga ƙungiyar asiri, ka taba kaza, ba ka taba yin kaza ba. In ta wanke ka shikenan. Ko wasu sun yi petition ɗinka, ka taba aiki ka sace kayan mutane, ko ka taba wani abin da dai ba daidai Duk dai kwamitin nan su tabbatar da cewa a baka certificate cewa ka cancanta ka tsaya takara.
Ko akwai wani conviction.
Wannan kwamiti sun zo sun ƙare, sai electoral su zo, su ne masu zaɓe. Yau muna da 'yan takara kaza, sun sai fom kaza, za a je a yi masu firamare, duk sun cancanta da su tsaya. In ma ba waga ko doka da aka so cewa a ce ya tike ba, mu delegate mu za mu tura. Akwai delegate ɗan da ka gani sun zo zaɓen ga.
Na gane.
Su ka zaɓen komi, su ka hidda ɗan takara. Akwai inda waɗanda ba su zuwa jiha, akwai wanda ka zuwa jiha, akwai wanda ba su zuwa local government sai su zo, akwai mai zuwa local ward ya zo local government sai ya tsaya nan.
Na gane.
Da local government wani ya taso tun daga ward ya zo jiha, sannan a zo local, a zo a yi primary na gwamna, wai na ɗan majalisa ko na ɗan kowane iri. In an ka yi shi, za a tabbatar an yi primary. To general election wannan kuma shi ya yi haɗari, tunda baka san wata jam'iyyar da ya abin gaba. Mu ba mu da farar congress dan Allah ya tsare mu, jam'iyyar mu ta yi zaɓe yadda aka zaɓe, an ba kowa yanci. In wata jam'iyya ko wata ƙungiya ta zo ta kulla yadda za ta yi zaɓe ko bata sai da za ta yi zaɓe ba, idon mun gani mun sani, doka ga abin da ta ce, ga wanda ya cancanta ya zaɓe, ga wanda duk an ka je farar congress, to babu siyasa, ba kwanto.
Babu.
Don haka mu ba mu da farar shi an ka so a ƙaga mana Hasala mu zo mu bi Wa ya buge mu?
Kuma ta ku ta dare.
A mu wallahi yadda za mu yi zaɓen mai sha mu da kai, sai mun ka ji a jikin mu, mun kai zaɓen mu hankali kwance, ba mu zargi kowa ba, amma security sun san kowa ne ne, kuma ba su ƙarya, kuma an kai report tuntuni Abuja.
Don haka kuna
An tabbatar da cewa sun kai report cewa ga waɗanda sun kai, kuma an san su, kuma yan Gusau ne, kuma an san inda sun ka zanna da lokacin da sun ka zanna da information duk da an kai nasu.
Haka yanzu kun
Don haka wannan wai a ce wai na ce jam'iyya, ni ba ruwa na jam'iyya. PDP an kai mana farmaki, mun kai ƙara inda za a kai ƙara, inda za a je lokacin da za a buƙaci waɗanda sun kai abun nan, su security sun ka sani, ba ni ka yi ban tabi a ce faru.
Ni tambaya ke ta ƙarshe sai in yi ta.
Ina asalin shari'ar ku da kuka shigar na neman tumɓuke mai daraja gwamna a saman kujerar shi?
To ga bakin ki ne je magana tumɓukewa.
Eh to kun kai ƙara kuna jira.
To Allah taimake ka, yanzu shari'ar da kun ka shigar ta canja shekar gwamna, bari a canza abu.
Yawwa, ta barin gida ne ko wani gida?
Shi muke ne.
To ai cewa an kai mu an kama jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ta yi na biyu ba waɗa ma jam'iyya ba, wadda ta yi na biyu ga yawan ƙuri'a, wadda ta yi yawan ƙuri'a da wadda ta yi na biyu, to wai
Ana ita sai ta yanke hukunci, ta san wadda ta yi.
To sai ta ce PDP, da ta ce PDP, to in za ka tahiya kamar ka shiga, za ka shiga gidan haya, ka kama gidan haya, ka sa akwai gidan haya na alfarma in kana shiga ƙasashen waje, turawa da sauransu.
Ko min shiga da
Jikarka kawai za ka shiga, a wai da shiga sai ka ce a yi gidanka ne za ka taya, sai ka ce ka kira mai saye ya zo ya saye, yana yiwa.
Zai yiwu gaskiya.
To kaga shi ne wannan an kai wani. Kaga wannan matsalar cewa gida za a sai da shi, wanda zai sai da shi ko bai da hurumin sai da shi, kaga wannan akwai matsala. Ita dai kotu ita adda ba su muna nan muna jiran mu ga abin da kotu za ta yi. Ita ta san doka, ita ta san shari'a, ita ta san da za ta yi, yadda ta ɗauka ta ba wadda ta yi na yawan kuri'a ta yi na biyu, to ita ta san ya hukuncin wanda ya bar ya yi ta gidan ganin haya. Dan jam'iyya gidan haya ce, gidan kowa ne.
Kowa na iya
Zo shigo da jakarka, in gaje za ka yi ta, to ita kai dai baka cewa ka sai da jam'iyya, don cewa an kai mu an yi ta PDP, an wace PDP, babu abin da PDP za ta yi, ba mu da kowa. Jiya ka san muna da kowa.
A gaskiya kuma ta cika. To idan muka ɗauki kalaman Tukur ɗan Fulani wayanda ya ranar da an karantar da shi, kuma da abin da ya faru jiya, shin muna iya cewa fa yana nan kan buƙatar na cewa ko buɗe ofishin jam'iyya sai ya narka shi?
To ni ma haka ne jiya ga baki ne. Amma ba mu san yadda ka ni ba, kila mara ha abbe buɗe ofis ko su shehi ko su can wasu wasu ne ko hamu. To amma dai kila biri ya kama da mutum.
Na. To daga ƙarshe Shatima, wace makoma kake kallon ma jam'iyyar PDP a Zamfara inda muka dosa zaɓukan da ta yi?
Alhamdulillah.
Mutane fa har gobe za ka ga sun zo nan, ko jiya Yusuf yana faɗi ya ce kai ka sani ba a PDP. Ɗan gidan Garba Gajam da ya hito takarar gwamna shekaran jiya jiyan nan ya faɗa cewa a tarihance PDP ba jam'iyyar Zamfara ba ce, kuma ya ba da wani dogon sharhi wanda ya Garba Gajam.
Ɗan gidan wa kace? To an haihe shi suka hinna ce na isar da mun kai To kaga bai san
To shi ban sani. Ya dai wani dogon sharhi. To yanzu da wace
bai san abin da shi da Tukur ɗin sun su lokacin ba su da hankali, ba su san mutane ba, da na a yi magana.
To yanzu wace makoma ka
Magana cewa ba mu da mutane.
Ko ba a PDP a
Ba a PDP a Zamfara. Ya taya tambaye dodonsu da suka bauta mawa. Shi ya sani. Sannan abin kunya. In ya kai can ne inda ina iyakanmu da Zamfara.
Yan kara.
Yan kara. A kayan kara ai ka ciki akwai wanzamai za ka ce.
Wanzamai kai na.
Na laka game da matsa mazaɓin mu ko da ya te can ya aje jam'iyya.
ƙarshen gari,
2007 mun haɗu da shi ofishin mataimakin shugaban ƙasa na majalisar. Da ni shigo sai da Excellency dama ya kira da ko dai shiri da ya shirya shi fifi dan dai ayi wannan, sai aika a kira ni ban magwari ina wajen yanya, sai kira maza maza ka zama muna bidanka shi da kai ne ya bugo min waya. Ina faɗowa sai na isko ha kai ka san wannan.
Allah ya taimake ka. To.
Mun ka isko mai gaba da baya da na gare kawai sai ne haka na kawai.
Sai manda Nafisa vice president ya ce, ah, ga ba ka gani na jiha kudu? Ya ce nan ba yake na jiha mu. Duk bala'in da aka cin amanan mu ga PDP ci ka yin ta. Duk masifar da muka ci ga PDP ci ka ci. Ranka dai babu dalilin da za ku yi hulɗa. In kuna hulɗa da wanga, wallahi ba mu sake zuwa wurin ku. Za mu ɗauki kawo ku ka ɗaure mai gindi ya ci mutuncin mu. Ce inna lillahi, inna lillahi. Me yake faruwa? Nan muna tare da shi. Na ce a wallahi. A ya gaza ya bala'i. Dama ka san dalili. An tahe ne za a yi ma Jonathan addu'a. Malaman nan da ka taɓa ji za a kai. Wanda an ka ba da dala dubu goma goma mutum dubu, mutum 50. Sura za a sa. Yana zan. Aka ɗauko ka aka sace. Sai ya ci hannu na mun ka kai. Kai ɗan banza ba ka son arziki ne. Nan gidan arziki kai so ne. Wanda ka ga mutumin ga ya kira ni. Bai ƙure ni ba, bai san talauci na ba, bai san samu na ba, ki ya kira ni. Kuma huɗa ni kai da shi duk ƙasar gaban da wanda ka amince min kuma wanda na taimaka ma ga siyasa zai shi zai je sakan tenuwa, zai je mataimakin shugaban ƙasa. Mu je North West ni wallahi duk ga abin da ba daidai ba ko mi girman ka zan faɗa ma gaskiya. Wallahi Allah wallahi ba wanda nika so. Kuma wanga abin da kaga an fara wallahi wallahi in na fara in ka fara sakin abin da aka martani wallahi waɗanda ba su da bakin magana. Kuma wanda ka ce ba wai shi aka za wallahi sai da miyan baki na an kai shi. Ka bari ya taɓa mu ka ji to na asirin da za mu yi musu wallahi. Bai da baki shi ya san kowa a ni wallahi. Ba alfahari ni kai ba. Na tsara kaina ne. Ni na wallahi gidan ga so biyu ni shigo shi. Saboda duk inda daga ana hudda.
Mun koyi ta safarar.
To ka gani so biyu ni shigo gidan in ce na shigo. Amma na saba kai mota ta bakin nan in a wanke sai wuce. To haka siyasa take. Ka kama kanka. Wallahi ƙasa gaba wanda nika tsoro ga magana. Kuma babu duk wanda zai ci zarafin jam'iyyar PDP ni ta min sutura. Na gode ma Allah da ta yi min sutura. Ta sai min suna an san ni duk Najeriya. An san kowa nake. Tun da ni ba Sabon Hege firamare, na je ka Sokoto, na yi sakandare. Kawai na yi sarta a Bakar, ni dawo Kaura ni iya rabona da bugu. Amma na ilmantu da siyasa. Duk inda za a je a yi magana ɗan siyasa ana iya magana da ni. Kuma tsoron magana da kowa wallahi. Haka duk wani da shi wannan da an ce Shatima ka magana a kai ne wallahi har buta ka ɗauka shiga ciki ya tsari ka kamai wallahi ban jin tsoron wani. Duk wanda ka sani ka san ka wallahi ya ce mu na kulu za mu ce mashi ta tsowaye. Ba mu tsoron magana da kowa ne. Duk wanda adda tattara magana da zai zo ya mana shirye nake. Ne ya canza an ka ce biri ya yi rawa
Wallahi tallahi.
Da ka alhamdulillah. Ina godiya da gudunmawa kuma ina so in yi godiya gare ku. Yau shine farko na zuwa nan wuri na ga da kaka ci cajiya an kasa kani na kira shi shawara da ce mai kamar bai ya waje waƙa. Kani na ya zo da le kana kai ta sashi na kalli abu na kira shi ce mai to kani na ka bai wannan abu kakka yadda kana sake dan ka saki layi ka ba shi kawa wallahi ya shiga na ga kaka sake magana da mutumin nan da ya ba shi ka. Da haka ina godiya. Kuma muna kira ga mutanen Zamfara, muna godiya da irin gudunmawa da suke ba mu ta addu'a.
Alhamdulillah.
Kuma wannan fitina da ke faruwa a jihar Zamfara ba siyasa ɗan siyasa APC ko PDP ko wace jam'iyya ta shahe mu. Yanzu ciyaman ɗinmu na Maru ya faɗa ƙasar ɗan Sadau can an ka ɗauko shi. Yanzu an ɗauke shi. Sai jiya ɗaya muka ta samu matsala.
Wai ka haye shi ta koma?
Ta koma sai da nace mai tsaya ha kwana nan. Wallahi ya hanya. Kuma daga zuwa inda an ka tsaye su ina ciyaman ce gani sai to kai ne muka buƙata. Saura sun kauce. Kaga wata kawai wani labari ne Jiya jiya.
Jiya jiya.
Shiryayen abu ne ga dukkan alamu.
To kaji. Amma yanzu da ka faɗi nan ƙasar rijiya ga mu ƙasar mu can duk tana son wacewa. Alhaji. In kai magana sai a ce baka so kana kawo tashin hankali. Haka kuma wai aka ɗauko wata hira da ni tun da mangari cewa an kawo tsaro cikin kwana kaza da kaza. Ai sannan zuciyar tana da ruhin yana ga al'umma. Amma da shaidan ya zo shiga cikin ruhin sai canza zuciyar. Abubuwan suka yi ta canza ga su suna ta canza dole a samu matsala.
Gaskiya. To Shatima, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa.
Ka ilmantar kuma ka faɗakar da al'umma akan hakikanin abin da ya faru, inda ake da kuma inda aka dosa. Muna godiya. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.